Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani ƙarni kashi na 17. Karima ta shiga tashin hankalin da bata taɓa shiga irin shi ba. Ganin yar uwar tata ta rage mata ɗaya tilo a duniya. Babban limamin wannan masarauta aka kira domin sun lura ciwon ta ba na asibiti ba ne. Tsaye ake haikan a kanta, amma kuma sauƙi sai wurin Allah. In dare yayi san ba su bacci, haka za ta riƙa kuka tana faɗar ga sunan za su kashe ta. Mashkur kuwa lokaci ɗaya ji mai ta fita a ran shi, ko an bata sunanta ma baya so ya ji ana yi. Ga wata irin ƙauna da yake nuna ma Hajiya Kubura. Kasancewa ya yi tafiya amma kuma yau ne ya samu dawowa, bai san me ke faruwa cikin masarauta ba, domin shi mutum ne da bai damu da mulki ba. Ihun ya riƙa juyowa ta ɓangaren fat ɗin Hajiya Karima. Jin ihun ya tsananta ne ya sanya shi nufar fat ɗin, ya aika bayi su yi suka yi mashi iso. Ganin halin da Mero take ciki ne ya matuƙar tayar mashi da hankali, domin ko tafiya ba ta yi, kwance take, jikin nan ya yi jajir tamkar ana zuba mata barkono. Wasu daga cikin bayan ya umarta da su samo mashi ganyen magarya, domin ya lura sihiri ne aka yi mata. Addu'o'i ya yi a cikin ruwan, baya ko zuba manyan ya zuba ganyen magarya tare kuma da umartar da a riƙe mai raɗin. Ana nufota da ruwa sai gata ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin guduwa. Wasu amintaccen bayi ne suka rirriƙe ta, ya ce kwara mata ruwan, sauran kuma aka ba ta riƙa sha tsawon kwana 7. Ciwo shi ke shiga da garaje, lafiyar kuma yar a hankali ce. Sai ga ta samu lafiya, har tafiya ma ta fara yi. Hankali Hajiya Kubra ya kololuwar tashi ganin mayar ta warke ras tamkar ba ta taɓa yin jiya ba. Gidan boka suka koma ita da jakadiya. Ran boka ya daɗe, ran boka ya daɗe, aiki fa ya warware, Mairo ta samu lafiya. Ta ƙarasa maganar jikinta na kyarma. Ha ha ha, ba za ku taɓa ganewa ba, domin ni na san aljanin da na aika mata ibilishi ne, ba ƙaramin shu'umi ba ne. Lambo kawai yayi, amma kuma har yanzu yana tare da Mairo. Jiya ya same ni ya ce sun mashi illa, duk sun ƙona jikin shi. Yanzu haka jinya yake kuma ya rabu da jikin Mairon, amma yana da yana bibiyar ta. Alwashi ya ci, domin yanzu jikinta ya fi ƙarfin shi, ya yi kwantan ɓauna ne. Ranar da duk Mairo ta yi aure har ta haihu, to komi ta haifa yana isuwa duniya ya zama mallakin shi. Ki kwantar da hankalinki, maganar mijinki ya ci, yana kuma ƙaunar Mairo har abada. Amma ki sani nan gaba asiri zai iya warwarewa, komi ya biyo baya. Kin amince? Na amince. Ni dai fata na shine a raba Mairo da mijinta har abada. Je ki aikin ki an gama, nasara ta mace. Tun bayan samun lafiyar Mairo, soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakankaninta da Mahabub. Tun jama'ar wannan fada ba su farga ba har suka gano abin da ke faruwa. Hajiya Karima ta yi matuƙar farin cikin ganin wannan al'amari, domin ta jima tana yi ma 'yar uwarta samun miji irin Mahabub. Ba a ɗauki dogon lokaci ba aka yi shelar gabatowar auren Mairo da Mahabub ɗin. Jama'ar wannan masarauta sun yi matuƙar farin ciki kuma sun taya Mahabub murna da samun macen da ta dace da shi. Babu wanda ya kai Hajiya Kubura murna ganin za a raba ta da alaƙaƙai. Biki ne wanda ba a taɓa yin kalar irin shi ba masarautar, domin ya samu halartar aminan halartar aminan marigayi sarki wato Abdul Jabbar. Sun yi kara sun kuma sun martaba kowane aure domin ba sa yada zumunci da babu irin don babu ran aminin nasu. Bayan gama bukukuwan al'ada na wannan almasarautar, an yi walima tare da kisan manyan malamai. Aka gabatar da wa'azuzzuka akan aure. Alhamdulillahi, an kai amarya ɗakinta lami lafiya, sai dai kuma fatan zaman lafiya. Mahabub mutum ne mai sauƙin kai, don haka wata ranar shi ke kama ma matar tashi aikin gida, duk da kasancewar shi ɗan sarki yana da ikon da zai sa bayi su yi mashi komai. Su Annur kuwa sai suka yi ma fat ɗan Hajiya Karima ta waye, duk suka koma fat ɗan antinsu Mairo. Da yin auren su yau kimanin shekara ɗaya, amma ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba, kuma hakan bai dame su ba. Hajiya Kubra ta rasa dalilin da yasa ba ta so ta buɗe ido ta ga Mairo cikin masarautar nan, don haka wani aikin aka sake yi mata. Tsakar dare Mahabub ya ji tamkar ana hura mashi wuta cikin masarautar nan, don kuma haka don haka ya umarci Mairo ya yi ta haɗa kayanta za su yi tafiya. Tsananin biyayya ta Mairo bata cire kai ba, ta tambaye shi wacce tafiya ce, wace tafiya bace haka cikin daren, sai dai ta haɗa kayanta suka silale daga wannan masarautar ba tare da kowa ya sani ba. Rana ɗaya aka wayi gari babu Mahabub da Mairo, sun yi batan dabo, an kuma neme su an rasa. Wasa-wasa sai ga wankin hula na shirin kai su dare.
Duk wani bincike an yi, amma ko wanda ya gansu ma ba a samu ba. Wani kukan zallan nadama ne ya sarƙe Hajiya Kubura, ta kasa ci gaba da magana. Duk wanda aka kalla idanun sun yi jawur domin su Annur ɗin kuke kuka suke kamar ransu zai fita, musamman ma su Munif da suka ji abin da mahaifiyarsu ta aikata. Mashkur kuwa jijiyoyin kan shi ne suka tashi sun yi ɗaɗo tsabar ɓacin rai. Kubura, kin cuce ni, kin cutar da mu. Duk abin da kike nunawa na in auri Mairo, ashe ƙarya ne. Kubura, kin raba mu da ɗan uwanmu tsakani da ke tsakanina da ke. Lukman sauran rufe bakin ɗan uwan nashi yayi. A'a Mashkur, kada ka aikata haka. Mu bi komi sannu, cuta ce dai an riga an cuce mu, an dasa mana taban da har abada ba zai goge ba. Kuma da kin cuci rayuwata, kin raba ni da ƴar uwana ɗaya tilo da ta rage mani, ƴar uwata ɗaya tilo ta rage mani nike kallo ta jini in ji daɗi. Kin sa na wulaƙanta diyarta da ta bari, har ma ina neman raba ta da rayuwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Karima ta ƙarasa magana tare da fashewa da wani irin kuka. Maza ne kaɗai ba su zub da hawaye ba su ma saboda jarumta. Me yasa kika yi mana haka Umma? Baki kyauta mana ba, kin bar mana abun faɗa har ƙarshen rayuwarmu, cewar Asad, hawaye na bin fuskar shi. Nur kuwa kukan ma ya ki zuwa ne yanzu, sai wata ajiyar zuciya da take saukewa. Annur kuwa ganin sun gano dangin mahaifiyarsu da na mahaifinsu ya ji daɗi har cikin rashi, amma damuwar jin yadda aka salwantar mashi da iyaye sa farin cikin ya ragu. Mahabub da Mai Rudai tasu ta wuce, addu'a mu kaɗai suke buƙata. Da haka yanzu mu yi maganar ciwon da ke jikin Nur. Za a ɗauki Karima ta yi maku jagora zuwa gurin boka domin ya karya wannan surkullen da ya yi. Ni ba za ta yiwu in ba in bi ko ba, mutane za su iya gano halin da ake ciki. Haka kuwa aka yi, su Waziri da sauran jama'a suka tafi gidan bokan tare da Karima. Tun daga nesa suka fara hanko hayaki na tashi sama. Kasancewar daji ne sosai, basu ma fito daga motar ba sai da suka zo gab da wurin da ta tabbatar musu nan ne gidan bokan. Wuta ce ke cin burkar, ta yi toka, ga kuma burbushin tokar gawar boka nan da wuta ta gama konewa. Hannu Karima ta aza saman kai ta shiga kuma ihu, asiri na. Hannu Kubra ta aza saman kanta ta shiga kuma ihu, asiri na ya toni, wayo na cuci kaina, na cuci wadda bata ji ba bata gani ba, ga kuma wanda zai karya asirin yayi mutuwar wulakanci. Haka Nur za ta yi ta kisa domin aljanin da ke jikinta ba ƙaramin azzalumi bane ba. Ni Kubra na cuci kaina. Cike da jan haushi Karima suka dawo, cike da jan haushin Karima suka dawo masarautar tare da kuma sanar da sarki halin da ake ciki. Nur tun da suka dawo kuka take, ta rasa me ke mata daɗi. Shikenan rayuwarta haka za ta ƙare, babu wanda zai so ya matso kusa da ita. Haka za ta ta ɗaukar rayukan jama'a tana raba su da rayukansu. A sirrance sarki ya gayyato manyan malamai domin lafiyar Nur. A Nur kuwa duk wata natsuwa ta shi ta yi nesa da shi, fatan shi bai wuce Allah ya ba Nur lafiya ba. Hajiya Karima kuwa wata irin kulawa take nuna masu Nur ɗin, ga wata irin nadama ta shigewa, shi yasa ya aka ce wulakanci bai da rana. Yau da ba don Allah ya kawo sarki a gurin ba, da tuno Nur ta zama tarihi. Hajiya Kubra kan kullun ciwo a ƙara gaba yake, yanzu kafafunta ma sun zama sirara tamkakkara. Sai da malamin ya tabbatar da kowa ya yi alwalarta sana umarce shi a bashi garwashi. Wani magani ya baɗa a cikin garwashin, take hayaƙi ya cika gurin. Raɗaɗi gami da azabar da ke ratsa ilahirin jikinta ya sa ta sakin wata irin kururuwa tare da kwanciya ƙasa tana harbe-harbe. Annur babba ne ya taso da nufin riƙe ta, dakatar da shi malamin ya yi ta hanyar ɗaga mishi hannu. Haka ta tabbata a wannan lokacin domin daidai yake da rasa rayuwarka. Jiki ba ƙwari, cike da tausayin matar tashi. Little Annur kuwa ganin wahalar da yar uwar shi ke sha ne yayi alwashin ba zai taɓa yafe ma Hajiya Kubra ba. Wani turare ya shaƙa mata a hanci, ci gaba ta yi da kurma ihu tana buga kanta ƙasa. Karatun roƙiya ne ya shiga yi mata, amma kuma ta ƙi magana, sai dai wannan ihu da take kurmawa tana kuma naɗewa tamkar macijiya. An ɗauki ya kai rabin sa'a ne amma ta ƙi buɗe bakinta ta yi magana. Ganin malamin ya ɗauko wani turare tare kuma da nuhu inda take, ya sa ta buɗe baki da a galabaice. Ka yi mani rai, zan yi magana, amma kada ka shaƙa mani wannan abin, cewar Nur cikin muryar maza. Ba shawarar ka nake nema ba, umarni ne ka fita cikin wannan baiwar Allah. Hu hu hu. Nur ta kece da wata irin dariya cikin muryar namiji. Dariya ma mara mana dariya ma na baka, malam ya faɗa rai a matuƙar ɓace.
Baka bani dariya ba, amma ina ganin wautar ku ta tunanin za ni iya rabuwa da wadda ta kasance matata. Na mallake ta ne tun daga ranar da ta zo duniya. Kaf duniya babu abin da nake so sama da Nur. Ba za ni taɓa barin wani ya mallaki Nur ba har abada. Tabbas malam, kayi nasara, kai ne mutum na farko da ya taɓa kira na kuma na bayyana ba tare da na kashe shi ba. Amma ku sani, ni ba na mallaka abu kuma sa na rasa shi. Da haka Nur sai dai kowa ya rasa ta. Yana gama magana aka kece da wata irin dariya. Ƙwayayen nefan da ke gurin gabaki ɗayansu suka kashe kansu. Ganin ɗaukewar wutan nefan nan, gabaki ɗaya mutane hankalin su ya dugunzuma. Ran malam ya yi matuƙar ɓaci, nan fa ya shiga karanto ayoyin Allah. An ɗauki lokaci mai ɗan tsayi kafin wutar nefa ta dawo. Nan fa suka hango Nur ya yashi a ƙasa. Nufar inda take suka yi ne da nufin taɓa ta. Ku dakata, wannan tarkon aljani ne, kada wanda ya taɓa ta, ku miƙo mani ruwan magani. Saukar ruwa a jikinta, nan fa ta fara tsanyar ihu tana neman taimako. Za ni fita, ka daina ƙona ni, cewar Nur cikin muryar sak irin ta maza. Ba ni buƙatar fitarka domin na jima ina neman hakan a gare ka bai samu ba, da haka yanzu ƙone ka shine fata na. Ka gafarce ni, za ni fita, amma jikin wadda ta sa aka turo mu zan koma. Ta lalata mana rayuwa, ta sa na ƙone na an ƙona ni ta yadda babu wani amfani da zan sake yi a duniya, na zama nakasashe. Yana ƙarasa faɗar hakan, Nur ta yi wata irin atishawa, sai ga ta silale ƙasa. Lokaci ɗaya jikin Hajiya Kubra ya fara kyarma, idanunta suka juye, kafafunta suka lauye, suka yi suntum tamkar an hura balan-balan. Ihu ta shiga kurmawa da bakinta da ya juye ya koma gefe. Kada kai malamin yayi cike kuma da tausayin wannan mata. Yau reshi ya juye da mujiya, komai kake aikatawa akwai lokacin da aka ɗibar maka. Komai ranar daɗewa kawai asirin ka sai ya tono. Yau ga abin da Kubra ta binne ba tare da kowa ya sani ba. Da ya tashi tonuwa ma sai da aka tara duka family ɗin a gabansu asirin ya tono. Malam, mun gode, Ubangiji ya biya ka, ya maka sakayya da mafi alkhairin sakayya, wato gidan aljanna. Abinda kai mana ɗin nan ba mu taɓa mantawa da kai, mun gode ƙwarai, cewar Waziri. Kada ku damu, yi kai ne wannan. Duk inda musulmi yake kamata ya rinka taimakon ɗan uwan shi musulmi. Ni da ku duk ɗan uwa ne. Da haka Nur matsayin iyata take a gurina, domin mahaifinta amini na ne matuƙa, tare muka nemi ilimi da shi. Don haka kada ku damu. In Nur ta tashi, kada wanda ya kuskuren yi mata bayanin abin da ya faru da ita a baya. Ku ba ta waɗannan magungunan, ku kiyaye tuna mata rayuwarta ta baya lokacin tana cikin ciwo. Allah ya ba ta lafiya. To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.